الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna gode masa, muna jinjina masa, muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, da ya azurta mu da yin abu don Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nisanta mu da yin ayyuka domin neman yabo ko kuma domin neman wani abin duniya. Idan ba a manta ba, muna karatu ne a cikin wannan littafi mai mahimmanci, wato Nurul Ikhlas, wato hasken da ikhlasi yake da shi, wa zulumatu iradati duniya bi amalil akhirah, da kuma duhun da nufatan duniya da aikin lahira yake da shi, wanda Dr. Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi ya ainihin wannan littafi fi daw'il kitabi was sunna. Ya yi wannan littafin ne akan hasken Alkur'ani da kuma hasken sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun ɗauko karatu ne a cikin turqu tahsilul ikhlas wa ilajur riya, wanda in ba a manta ba na ce littafi ya fara gangarawa. Akwai littattafai guda biyu da nake tunanin cikinsu mu zaɓi ɗaya ko littattafai guda uku. Na farkonsu akwai Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, wato aqidan magabata, wanda babban malamin musulunci yayi, sannan ina jin Imamu Sabuni, sannan akwai, in ba na manta ba, sannan akwai Kaifa Nurabbi Auladana na Sheikh Muhammad Jamil Zainu, sannan akwai Tajdidul Iman, te jaddada imani, wanda Albadr yayi. To cikin su biyu da insha Allah kafin mu tafi hutu na Christmas da ni da New Year, ko ban son faɗa. Eh to ya zami, ma'aikaci ne ni, dole in faɗa ya ko da an tafi kuma hutun dole zan bari in koma gari na nima, dole ku yi haƙuri. Eh, za ku ce ila an ambaci wannan abu a cikin karatu ko to ya za ka yi? Za ka yi zafi ko? Ba zafi, Malam Sani. Allah ya kai mu lokacin da za a ce an daina irin wannan huta-huta a Najeriya. Lokaci ne, amma sai an yi haƙuri ba da zafin kai ba ko? Haƙuri za a ta tafiya. Amma dai a yi karatu a karantar. A yi karatun boko sosai. Ina ce karatun boko, karatun boko biljiddiya. E, duk wani fanni da aka sani na karatu na boko kowa ya je yi shi. Sannan a yi karatun addini. A samu fiffike guda biyu. Ya zama na cewa hannun damanka addini, hannun hagun ga boko, da ka miƙe sai kana tashi kana flying. Ina fatan mun gane. Domin idan ya zama na cewa ko da mai da'awa ne, mai da'awan da ya haɗa da ɓangarori guda biyun nan duka, za ka sayan da'awan shi ba ɗaya yake da wanda yake da ɓangare ɗaya ba. Idan aka ce wannan malami ne mai da'awa, amma tsuran abin da yake da shi shine kawai misali karatun addini, to za ga akwai wasu abubuwa na salo na 'yan duniya wanda ya kamata ya sani don ya bi ta kansu, amma bai sani ba. Amma wanda yake shi ma ya ɗan san duniyan, sannan ya ɗan san lahiran tasa, to idan ya biyo kan 'yan duniyan sai ga yana musu rugugu ko fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, za ga yana musu. Ina fatan saboda ya san su, babu wani salo ko wani wayo da ya su yi mishi. To Allah ya taimake mu. To insha Allah dai za mu yanke.
Duk da dai hankali na ya fi komawa zuwa ga duka uku, duk da ba mu da yadda za mu iya sa duka uku, kasantuwar akwai wurare na karatuttuka da yawa da ake yi. Amma dai muna da matuƙar buƙatar aƙida, muna da buƙatar tarbiyya, sannan muna da buƙatar ababen da su taimake mu wurin imaninmu ya dinga mene ƙaruwa. Domin kun san al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati a'mali salihah wa yanqus bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Imani yana ƙaruwa ne da ƙaruwan kyawawan ayyuka, kuma yana raguwa ne da raguwan kyawawan ayyuka. To daga sanda muka san wa'annan sai ga imanin ya ƙaru. Allah ya samu dace. Za mu yi shawara da ƴan uwa da ake tare. In yi so ƙila gobe in fito da littafan guda biyun da suke ƙasa ko uku, sai mu kalle su, sai a yi shawara, sai a gani insha Allah. To a satin da ya gabata mun ta yin bayani a taƙaice akan abin da ya shafi ma'arifatu azamatillahi ta'ala, sanin girma na Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'rifati asma'ihi wa sifatihi, ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa, wa af'alihi ma'rifatan sahiha mabniya ala fahmi alkitabi was sunna, wanda aka gina shi akan fahimtar alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan muka yi magana akan abin da yake da alaka da cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan bawa fa innal abda idza Arafa anna Allah wahdahu huwa alladhi yanfa'u wa yadurru, idan bawa ya san cewa Allah ne kaɗai yake amfanarwa, Allah ne kaɗai yake cutarwa, Allah ne yake iya ɗaga mutum, Allah ne yake iya ƙasƙantar da mutum, Allah ne yake iya ɗaga martabanka, Allah ne in ya ga dama sai ka je ƙololuwan sama sai ya jiyo da kai upside down ka dawo ƙasa kaman ba a taɓa yin ka ba. Mun san wannan Allah ne yake badawa, Allah ne yake hanawa, Allah ne yake rayarwa, Allah ne yake kashewa. Duk mun yi wannan bayanin a satin da ya gabata. Sannan muka shiga magana akan ma'rifatu ma a'addahu Allah fi daril akhirah. Bawa ya san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadinsa a gare shi a ranar alƙiyama. Idan aka ce yawmul akhira shine rana ta ƙarshe, shine yawmul jaza, shine rana ta sakamako, shine ranar addini, shine ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake sakan kama bayi da suka aikata. Idan ka aikata alkhairi a wannan duniyan zaka girba alkhairi gobe kiyama. Idan ka aikata sharri a wannan duniyan zaka girba sharri gobe kiyama. Rana ne yawma tubla sara'ir. Akwai ababen da nake yi a ɓoye, in ban tuba ba Allah zai tona min asiri gobe kiyama. Akwai wanda kake a ɓoye, in baka tuba ba Allah zai tona maka asiri gobe kiyama. Haka yawma tubla sara'ir, yawma la yanfa'u malun wala banun. Idan kana tinkahun kuɗi ne a nan duniya, kuɗinka na iya maka komi, kuke da faɗa aji, kuke da mulki, kuke da kuke da kuke da. A wannan ranar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sanar da ni, yana sanar da kai cewa yawma la yanfa'u malun, ranar kiyama, yawmul akhirah shine ranar da dukiya baya amfani, wala banuna, ƴaƴayenka ba za su amfani ka da komi ba. La yanfa'u malun wala illa man ata Allah bi qalbin salimin, sai wanda ya juma Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya kubutacciya. Idan ba a manta ba, bayan mai magana akan ma'rifatu ma a'addahu Allah fi daril akhirah min na'imin wa azab, muka ce a ranar kiyama akwai ni'imomi, sannan a ranar kiyama akwai azabobi. Sannan muka yi magana cewa awwalu manazilul akhirah shine kabari, masauki na farko na lahira shine kabari. Muka ce a cikin kabarin nan akwai azaba ga duk wanda bai bi Allah ba, kamar yadda akwai ni'ima ga duk wanda ya bi Allah. Muka kawo hadisin Barra, in ba a manta ba, muka fara magana akan wannan hadisin sai lokaci ya riske mu. Kamar mun ɗauki gaba na farko ne a wannan hadisin, in ba na manta ba. Kun tuna? Domin ai kamar a hadisin mun yi magana ne akan hadisin ba yana cikin littafin ku ba ne hadisin, kada wani ya je yana neman hadisin a cikin littafin. Mun yi magana akan idan bawa mumini ya mutu, za ga yana so a yi gaggawan kai shi kabari, a yi gaggawan kai shi makwancinsa, domin ya san akwai ababe da yawa da aka mishi tanadi a cikin wannan kabarin. So yana gaggawa a kai shi gidan shi, ya bar wannan gida wanda take cike da hayaniya, a kai shi zuwa ga mene? Gida da wamammiya matabbaciya, ita ce ainihin aljanna, wanda zai fara shan daɗin ta tun daga cikin kabari. In ya shiga kabari bayan an birne shi, kamar yadda muka ambata, an gama duk abin da za a yi, an juya, mala'iku za su zo. Mun yi magana akan cewa tun daga ɗaukar ransa, bayan mala'iku sun zo mishi, mala'ikan mutuwa zai zo, malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
Idan mala'ikan mutuwa ya zo, zai ciro wannan ran nasa. Yadda ka san kaman kawai abu na cikin kullu haka, kaɗan zare abu, kullun ya san an zare wani abu, to haka za a cire ran mumini cikin sauƙi. Wannan shitati nashta. Idan aka cire wannan ran, za a sanya ta a cikin wani tasa haka, wanda a cikin shi akwai wani abu mai kama da kaman kai ka ce auduga haka daga aljanna da aka zo da shi. Za a sanya wannan ran a yi sama da ita. Sannan wannan ran tana kamshi. Dukkan wani turare da ka san mai kamshi, to bai kai wannan ran kamshi ba, saboda rai ne ta mumini. Za a yi sama da ita. Duk sanda aka zo aka wuce sama na farko, na biyu, na uku, sai mala'ikun sun yi tambaya akan wannan wani kamshi ne muke ji. Sai a ce ai kamshin ainihin ran wani ne, dan wani, jikan wani, ta taɓa kunnen wani, bawan Allah nan da kuka sani, ai ran shi ne. Sai su yi mishi ambato mai kyau, su yi mai addu'a da sauransu. Bayan an gama kaiwa sama kuma, za a dawo da wannan ran zuwa kabari, a sanya ta a jikin wannan mamacin, sai kuma a mai tambayoyi. Za a tambaye shi man rabbuka, kuma zai ba da amsa da rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Za a tambaye shi ma dinuka, menene addininka? Zai ba da amsa da cewa addini na shine musulunci, domin inna dina inda Allahil islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wanda yake nemo wani addini wanda ba musulunci ba, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai amsa daga gare shi ba, sannan zai waye gari gobe kiyama yana cikin mutane asararru. To shi bawan Allah za a tambaye shi ma dinuka, kuma zai amsa da diniyar Islam. Sannan za a tambaye bawa, me za ka faɗa game da wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farin jakada. Za a tambaye bawa mumini, me za ka ce game da wannan bawa da aka turo muku? Sai ya ce huwa rasulullah, shi dan aikin Allah ne. Kaga ya gasgata cewa tabbas mene an aiko mu wannan al'umma da manzon ƙarshe. Mumini zai tabbatar da wannan, ya ce huwa rasulullah, ai shine wannan mutumin da aka aiko mana, wannan mutumin da aka taso a cikin mu, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a tambaye shi me ya sanar da kai? Sai ya ce na karanta littafin Allah, qara'tu kitab Allah, na karanta littafin Allah, wa amantu bihi, kuma na yi imani da shi, wa saddaqtuhu, na gazgata shi. Sai wani mai kira, wani mai shela, wani mai yekuwa daga sama zai yi shira, zai yi kira, zai yi shela, ya ce mene? An qad sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya, bawa na ya gazgata. Ku yi mai shimfiɗa daga aljanna, ku sanya mishi kaya na aljanna, waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe mishi ƙofa zuwa ga aljanna. Sai daga an buɗe mai ƙofar nan, sai ya dinga ganin ƙamshin aljanna, kayan alatun aljanna, kayan daɗin aljanna, kayan holewan aljanna, kayan morewan aljanna, kaya kaya ga sunan dai alaji. Idan ana maganan daɗi, iya daɗi, sai an je aljanna. Dukkanin wasa ne, dukkanin wahala ne, wallahi wahala ne. Duk abin da ka ci a nan ka ci wahala. Ka je gidan da ba a bayan gida, ba a kashi, ba a tusa, ba a zufa, ba a wahala, ba a gajiya, ba a bacci, ba a, ga sunan da yawa ba a yi. Duk abin da ka san wahala ne, shi ba a yi a wannan gidan. Ka je gidan da ababen da zaka ci, in kana so su yi maka magana, za su yi maka magana, ku yi fira. Alhaji, kazan ka ya zo a bankara, a soye, kuna firar shi, kana cin kayanka. Na ina zai yi wa? Na zai yi? Ka tsaya kana ɓata kanka lokaci akan wurin da zai ƙare faniya. To bawa za mumini za a mishi wannan shimfiɗa, yan uwa, zai ji shiru, zai dinga jin daɗi a cikin wannan. In ana jin natsuwa, iya natsuwa, zai dinga samun natsuwa. Sannan ayyukan shi na alkhairi za su dinga zuwa mishi, sallolin shi za su dinga kawo mishi ziyara, su ne abokanan firansa, biyayyen shi ga Allah, abubuwan da ya dinga yi na alkhairai za su dinga biyo shi, suna zama mishi ainihin ababe wanda suke ɗebe mishi kewa. Har za a waye gari ya ce rabbi aqimis sa'a, saboda irin daɗi da yake. Domin ai za a ce mashi abshir billadhi yasurruka, hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Fa yaqulu, sai ya ce man anta, wane ne kai? Fa wajhuka alwajhu yaji'u bil khair, wannan fuskan naka fuska ne wanda ya taho da alkhairi, fuska ne wanda yake cike da alkhairi. Me zai ce? Sai ya ce ana amaluka salih, ni ne ayyukanka na gari. Sai ya ce kai ne ayyukana na gari? Sai ya ce eh. Sai ya ce kai, rabbi aqimis sa'a, ka ya Allah tsaye da alkiyama.
Saboda ni ma in koma zuwa ga mene? Ahalina wa mali, in koma zuwa ga iyalina da kuma ainihin dukiya na, kayan alatu, gidaje na zinari, wanda ruwan da aka yi ginin, ruwan ginin gidan ruwan zinari, simintin na zinari ne, bulan na zinari ne. Kai, aljanna shine gidan da daga waje kana iya ganin ciki, daga ciki kana iya ganin waje. Idan kana neman transparent gida, za ka same shi aljanna. Sannan talakan aljanna shine wanda za a bashi aljannan da ya kai girman duniya. Talaka ne wannan, talaka ne. Nan kana nan kana fama da 100 by 100, kana ta wani faɗin rai, kana ta wani isa, ku ne masu kuɗin unguwa, billionaires quarters, su ne masu kuɗin unguwa. Ana ta wani isa Alaji, ana faɗin rai, ana girman kai, ana jiji da kai, ana za a taka wani, za a taka wani, za a murjewa ne. Oh, ustaz, da kyauta wallahi, da shirya mu, Allah samu gane. To ƴan uwa, wannan fa shine bawa wanda ya bi Allah. Shi ko kafiri fa idan ya zo zai mutu, duk abin da muka ambata akasin shi zai samu. Tun daga cire mishi rai zai fara ganin narkon azaba, domin shi fisgaran shi ake yi, wannan zi'ati gharqa, fisganta ake yi. Shi ba wai da hankali da nishadi ake cire mishi rai ba. Shi ma mala'iku da zo mishi haka, mala'ika zai zo kamar yadda muka ambata a na mumini, a dinga fusgan wannan ran. Kuma su mala'ikun da su zo mishi, shi mala'iku ne za su zo mishi sudul wujuh, mala'iku ne wanda suka zo da fuskokinsu baƙaƙe. Kaga su can ko fuskansu na haske ko, wannan ko fuskansu cike yake da duhu, za su zo mishi. Kuma su ma sun zo, kaga su wancan sun ce ya ayyuhan, ya ayyatu hannafsul tayyiba ko, wannan kuma za su ce ya ayyatu hannafsul khabitha. Za su kira ta da mafi munin suna, za su ce ki fito zuwa ga fishin Allah, ki fito zuwa ga azaban Allah. Haka za su kira ta. Kaga can komai suka ce ki fito zuwa ga yardan Allah da rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga nan sai a yi duk abin da za a yi kishiyan abin da kaji mun ambata. Shi maimakon a buɗe mishi kofan aljanna ya dinga mora daga ni'imanta, shi kuma sai dai a mene, a yi mai shimfiɗa daga shimfiɗan wuta, a buɗe mishi ƙofa daga cikin ƙofofin wuta, ya zama da cewa maimakon iska da ƙamshi mai daɗi na aljanna, sai ya zama na zafi ne da azaban wuta ita ke zuwa mishi. Kuma shi ma idan yana kabarin nan za a mai tambayoyi kamar yadda aka ma wancan tambaya man rabbuka, shi ma za a tambaye shi man rabbuka, kuma zai ba da amsa kishiyar amsan da mumini ya ba da. Domin shi ne abin da zai bambanta wannan ɗan aljanna ne da wannan ɗan wuta ne, shi ne a maka tambayoyi ka iya amsawa. Sannan ayyukanka da ka aikata na sharri a duniya su dinga zo maka kamar yadda wancan ayyukan shi na alkhairi suke zo mishi. To shi ma wannan ayyukan sharri za su zo mishi. An tambaye shi man rabbuka, wane ne Ubangijinka, sai ya ce ha ha la adri, ban sani ba. Wane ne Ubangijinka? Ya ce ban sani ba. Ma dinuka, menene addininka? Ya ce ha ha la adri, ban sani ba. Me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko maka? Sai ya ce ha ha la adri, ban sani ba. Sai wani mai kira ya kira, wani mai shele ya shele daga sama ya ce an kadhaba abdi, bawana ya ƙaryata, fa afrishuhu minan nar, kuma shimfiɗa daga wuta, waftahu lahu baban ila an-nari, ku buɗe mishi ƙofa zuwa ga wuta. Fa ya'tihi min harriha, wallahi sai ya zama da zafi da huci na wuta, haka zai dinga zuwa mishi cikin kabarinsa. Ashe ya kamata mu gyara. Duk wanda ya san cewa wannan rana na jiransa, dole ne sai ka mutu. Fala budda min yawmin tasiru ila alqabr, babu makawa dole wata rana sai ka je kabari, sai na je, sai kin je, sai kun je. To me muka yi ma wannan wuri tanadi? Wannan rami da za a jefa mu dukkan mu, wani irin tanadi muka yi mishi na ayyukan alkhairi? Wani irin tanadi muka yi ma wannan ramin na gudun ayyukan sharri kasu zama mana fitina a cikin kabarinmu? Yana cikin wannan kabarin, kamar yadda wancan muminin Wani ya zo mishi da kyakkyawan sifa, to kuma wani mai mummunan sifa ne zo mishi cikin kabari. Idan ya zo mishi, sai shi ma ya tambaye shi, zai ce mishi ne: "Abshir billadhi yasu'uka." Zai ce: "Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad." Shi ma sai ya ce mishi: "Man anta? Wane ne kai?" Fa wajhuka alwajhu alqabihu yaji'u bishar. Yace wannan fuskan naka mummunan fuska, babu abinda wannan fuska yake tafowa da shi sai sharri. Wane ne kai? Sai ya bashi amsa, sai ya ce mishi: "Ana amaluka alkhabith, ni ne munanan ayyukanka, ni ne bin matanka, ni ne taɓa wa mutane ‘ya'yayensu, ni ne shan giya, ni ne bita nan." Duk ya faɗa. Ni ne clubbing ɗinka, ni ne shaye-shayenka, ni ne matsa-matsanka, ni ne biye-biyenka, ni ne. Ya ce ni ne ana amaluka alkhabis, ni ne munanan ayyukanka da ka aikata. Haka zai faɗa maka. Yana ce mishi ana amaluka alkhabis, sai ya ce: "Rabbi la tuqimis sa'a, rabbi la tuqimis sa'a, rabbi la tuqimis sa'a. Ya Allah, kada a yi kiyama, ya Allah, ya Allah, kada a tashi kiyama, ya Allah, ya Allah, a haƙura haka, kada a yi kiyama, ya Allah." Ya Allah, ka kare mu daga irin wannan kuka da damuwa da narko na azaba da bawa zai shiga a cikin kabarinsa. Ya Allah, ka kare mu, Allah ka kare mu, ya Allah, ba dan halin mu ba, ya Allah. Wannan shine, idan ba a manta ba, ƙarashin hadisin da ya rage wanda ba mu ƙarasa ba. To malam yake cewa a cikin littafinsa: ma'rifatu ma a'addahu Allah fi ad-dar al-akhirah min na'imin wa adhabin. Bawa ya san abin da aka mishi tanaji a cikin ainihin gidan shi na ƙarshe na ni'ima da azaba, da ainihin abubuwan da su faru yayin da bawa zai mutu, da azaban kabari. Fa innal abda idza Arafa dhalika, idan bawa ya san wannan, wa kana aqilan, kuma yana da hankali, haraba min riya ila al-ikhlas, bawa zai dinga gudun riya zuwa ga yin ikhlasi, zuwa ga yin abu dan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na huɗu, mala yake cewa al-khawfu min khatari al-amali lid-dunya. Al-khawfu, tsoro, min khatari al-amali lid-dunya, bawa ya dinga tsoron hatsarin yin aiki domin duniya. War riya'ul muhbit lil amal, kuma bawa ya dinga tsoron riya, wanda shi wannan riya idan ya shiga aiki lalata aiki yake. Fa inna man khafa amran, domin duk wanda ya ji tsoron wani abu, baqiya hadiran minhu, za ga ya wanzu yana mene, taka tsantsan da wannan abu. Fa yanzu idan ko har ya zamana cewa ya tsoraci wannan abin, zai dinga taka tsantsan a kansa. In ko ya koma yana taka tsantsan akan abu, to zai samu tsira da nasara akan wannan abu. Duk abin da kake tsoronsa, za ka dinga taka tsantsan kada matsalan abin ya shafe ka. To duk ko abin da kake tsoron matsalar shi kada ya shafe ka, za ka waye gari ka kuɓuta daga sharrin wannan abu. Yau ko mutum ne ya ce maka ga dokokinsa, ban so ka yi kaza, ban so ka yi kaza, ban so ka yi kaza, daga sanda ya gindaya maka abubuwan da baya so ka aikata kuma ka kiyaye su, to za a waye gari kai da shi ku samu matsala ba. Domin duk abin da ya ambata cewa baya so ɗin nan, to kai ɗin nan baka aikata su. Haka ne? Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mana dokoki, ya ce mana wannan wurin shine iyaka inda ake so mu tsaya, kada mu ƙetare. Wayannan su ne abubuwan da ake so mu aikata, wayannan su ne ayyukan da ake so ba ainihin kar mu aikata su. To daga sanda ka kiyaye abin da aka ce ka aikata, ka nisanci abin da aka hane ka, to ba za ka samu matsala da Ubangiji ba, domin ka yi imtithalul awamiri wajtinabun annawahi. E, ka aikata abin da aka umarce ka, ka nisanci abin da aka hane ka, sai ka tsira. Za ka tsira a duniya, za ka tsira a lahira. Wannan yana jin a fili yake karatun nan. Fa inna man khafa amran, duk wanda ya ji tsoron wani abu, baqiya hadiran minhu fayanju. Wa man khafa adlaja, wa man khafa adlaja, wa man adlaja balagha almanzilata. Eh, duk wanda ya ji tsoro, to zai yi tafiya duku duku, zai tafiya da wuri. Wa man adlaja, duk wanda ya tafiya da wuri ko duku duku, balaga almanzila, zai isa gida lami lafiya, babu wani matsala. Wa yanbaghi lil mar'i, saboda haka ya zama wajibi ga mutum, bal yajibu, ko yana Fayanbaghi lil mar'i, yana kamata ga mutum, bal yajibu alaihi, ma ne ce kai wajibi ne ma a gare shi, idza hajat raghabatuhu ila afati hubbil hamdi wal madhi an yudhakkira nafsahu bi afati riya. Idan ya zamana cewa ainihin idan hajat raghabatuhu ila afati hubbil hamdi, duk sanda kaji cewa kana so, kana kwaɗayi a dinga yabanka, a dinga gode maka, daga sanda kaji zuciyanka tana so a dinga yabanka, a dinga gode maka, a dinga cewa sai kai, ko a dinga present ɗinka ake cewa ko, daga sanda kaji wannan, to an yudhakkira nafsahu, ya dinga ainihin tunatar da zuciyansa ko ransa bi afatin riya, da ainihin abin da riya yake tattare da shi ne laifuffuka, wa ta'arud li maqtillah, kuma ya dinga ambataro ma ransa cewa in dai ina yin riya, to zan haɗu da fushin Allah, Allah zai yi fushi da ni saboda ina yin abu ba dan shi ba. Ka dinga gaya ma ranka duk sanda take so ta sanya ka a yabe ka, a ce ka iya, a ce babu kamanka, to sai ka gaya ma ran kuma, ai in ne haka zan samu matsala a wurin Allah, idan ne haka Allah zai yi fushi da ni, idan ban yi abu dan Allah subhanahu wata'ala ba, to ai za a samu matsala, ni kuma ba na son samu matsala da Allah, saboda ka gwara in samu matsala da abokin halitta dan uwana akan samu da Ubangiji. Ka dinga gaya ma ranka haka duk sanda kake so ka aikata abin da bai dace ba. Wa man Arafa faqran nasi, duk wanda ya san ainihin buƙatuwa da mutane suke da shi, wa da'afihim, da irin rauni da mutum yake da shi, istiraha, wallahi zaka samu hutu, zaka samu hutu. Domin shi wanda kake yi dan shi din, shi ma mabukaci ne. Wanda kake yi dan shi din mai rauni ne. Ubangiji ne wanda bai da buƙata a wurin kowa, kuma shi bai da tawaya. To kenan shi ya kamata ka nema a wurinsa. Amma ɗan adam da kake so ka birge, ɗan adam da kake son yabansa, shi ɗin ƙasashe ne, mabukaci ne a wurin Allah, mai rauni ne shi. To me yasa za ka bar kammalalle isasshe ka koma wurin ƙasashe mai rauni? An samu matsala ko? An samu matsala. Kama kala ba'du salafi, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa, jahid nafsaka fi daf'i asbabir riya'i anka. Ka dage matuƙar dagewa maranka wurin ganin cewa kana tunkuɗe dukkanin ababen da su jawo kai riya. Waharis an yakuna nas indaka kal baha'im wasbiyan. Na faɗi wannan a farkon karatu ko? Yace waharis, kai kwaɗayi, ka dage wurin ganin cewa an yakuna nasa indaka kal baha'im, kawai mutane a wurinka ba su wuce kaman dabbobi ba, wasbiyan, kai ka ce kaman ƙananun yara ne a gabanka. A ce yanzu cikin masallacin nan an tara maka tumaki da awaki da raguna da shanaye da kaza da talatalo, sai aka ce kawai ka tashi sallah misali. To yanzu sai ka zo kai kana sallah kana burge talatalo, ya ma san kana yi. To ka ɗauka duk sanda kake jin sallah, ka ɗauka kawai duk wanda yake bayan ka kaman ba wani ne wanda ya isa ka nemi wani yaban shi ko wani abu a wurinsa ba. Sannan idan aka tara maka ƙananun yaran nan, misali irin wannan yaran da suke gaban, sai aka tara maka su a sahun sallah, wa za ka burge a cikin su? Wani ma ya san kana yi ne ba? A ruwansu da kai, kai ba ruwanka da su. To ka ɗauka manyan su ma ba su wuce haka ba, ba ruwanka da su kawai. Ka zo ka ci kakale, ka ta shaƙi murya, wani kaji yadda ka san makogaron shi zai fashe, an dage sai an burge so yake, sai ya burge su. Kuma daga sanda ka ji mutum na dagewa a karatu na Qur'ani, alama ce bai iya Qur'anin ba. Domin duk wanda ya iya Alqur'ani to bai da bukatan yayi dagiya wurin karanta Alqur'ani. Domin akwai makharijul hurufi was sifati liyalfizu bi afsahil lughati, aw kama qala sha'ir ko? Saboda haka kowane harafi yana da mene makharajin shi. Ina fatan mun gane. Daga sanda ka ɗauko harafi ka sa shi a mafitansa, kawai zai fita ne. Ka ba shi mafitansa, ka ba shi siffansa, shi kenan, ba sai an wahala ba. Amma in ka ji ana wani kakale Alaji, sai ka rasa dalili. Ka ji mutum zai ambaci ainu, sai makogoron shi ya wani ciki ya fito na me?
Doke ta ka ɗora ta mafitanta kawai ka zo ka huta, za ta fita. Idan baka iya ba, ko abu ɗaya ya rage maka shine koma gaban malamin da ya iya, sai ya gaya maka ya ake ɗora ta, sai ka ɗaura. Kun gane? Shikenan kawai. Fala tufarriq fi ibadatika baina wujudihim wa adamihim. Kakka bambanta a cikin ibadanka tsakanin akwai mutanen nan ko babu su, akwai dabbobin nan ko babu su, akwai yara ko babu su, ba abin da ya sha maka kai, ba ta su kake ba. Wa ilmihim biha aw ghaflatihim, shin ya ma san kana yi ko bai san kana yi ba? Anha waqna bi ilmi Allah wahda. Ka wadatu da cewa Ubangiji da kake yi sallah ɗin nan, shi bai na kallon ka, kuma shi ya san kana yi. To shi ya kamata ka yi dan shi, shi ya kamata ka nema mene, ka nema taimakon sa. Ya kuri, wato ina karatu ne ina jin wani kuna ne. Za mu samu wani insha Allah sai a tsaya. Za mu samu wani insha Allah. Wa billahi wahdahu, da Allah shi kaɗai, summa bil khawfi min hubut al amali, sa'annan da tsoron kada aikin mutum ya lalace, naja ahlul ilmi wal imani min riya'i wa hubut al amali. Da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsoron kada ayyukansu da suke yi na alkhairi, sadaka, qiyamul laili, qiyamul nahari, azumi da abubuwa da suke sosai na aikin alkhairi ya lalace, wannan ya sanya magabatanmu na ƙwarai ma'abota ilimi suka ci nasara, domin su kullum suna cikin tsoron Allah ne, kuma su kullum suna cikin tsoron me za su aikata aikin su lalace. To wannan abin yasa suka tsira. Daga sanda mu muka ɗauki wannan hanyar nasu, kullum ko me zan aikata sai tuna Allah na kallo na, Allah na ji na, Allah fa zai mun sakamako. Inna rabbaka labil mirsad, inna batash rabbika lashadid. In kana tuna wannan, kaga zaka dinga tsoron Allah kenan. Bainal khawfi war raja, kana fata a wurin Allah, kana tsoron kamunsa, kana ibada akan wannan. Sannan kuma kana kallon cewa yanzu kawai a ce an waye gari sallah na, azumi na, zakka na, hajji na, qiyamul layli na, sadaka na, tatawwu'ati na, birru walidaini ina da sauransu duka, a ce kawai an waye gari duka ya lalace kawai saboda na yi shi ba dan Allah ba. Tsoron wannan ya sa magabata ma'abota ilimi suka ci nasara, domin yana sa su taka tsantsan kada su afka ma duk abin da suka san zai bata musu ayyukansu. فعن محمد بن لبيد رضي الله عنه يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Yana daga wannan hadisi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa, Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi a cikin Sahihul Jami ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Yace inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Lalle mafi tsoruwan abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa ma shirkul asghar ya Rasulullah? Ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, me ce shirka karama? Qala, sai ya ce ar-riya, shirka karama ita ce riya. Yaqulu Allah azza wa jalla lahum yawm al-qiyamah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce ma masu yin riya ranar tashin alqiyama, idza jaza an-nas bi a'malihim, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayi sakamako akan ayyukansu, ranar da Ubangiji zai sakan kama dukkanin bawa da ayyukan da ya aikata na alkhairi ko na sharri, a wannan ranar Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗa ma bayin da suke yin abu ba dan Allah ba, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya, ku tafi zuwa ga waɗanda kuke yin aiki dan su a duniya, fanzuru hal tajiduna indahum jaza, ku je ku gani ko za ku iya samu wani sakamako a wurin su. Ba za su samu ba, ba abin da su iya baku. Su ma ta kansu suke, su ma a ranar inda akwai inda su girbo wani lada suna so, ba abin da su iya baku. Ya yan uwa, kun ɓata ayyukanku, kun yi dan su, wani ma bai san kana yi ba. Wallahi wani ma riyan da ake mun ambata a baya ko a riyan da ake yi da wani ma shi bai san yi ba. Shi da ya shigo masallacin ka gyara sallanka, shi bai ma san ka gyara ba, domin kila shi rikicin ma da ke kan shi ya fi ƙarfin naka. Bai ma akwai wanda zai shigo masallacin ma ya yi sallah, aka ce mashi Muhammadu Sani na masallacin da zai ce wallahi bai gan shi ba, kuma kila kusa da shi ya sallah, domin shi in ma ba a yi sa'a ba ma har ya shiga sallah har ya fita bai ma san narka a nawa ba, bai san. Akwai wanda zai shiga sallah ya fita ka ce mashi wani sura ka karanta, wallahi bai sani ba, bai sani ba. Me limamin ku ya karanta bai sani ba, domin shi kawai ya shiga sallar ne, amma in ba ya sa'a ba ya fita sallar nan bai da lada ko ɗaya, saboda tunanin duniya kawai, tunanin masara, tunanin cefane, tunanin school fees, tunanin rashin lafiya, bala'i.
Rikici ya ɗauko ya ɗora ma kanshi, kuma ya ajje cewa ya ajje Allah a gefe akan shi ke yaye damuwa kuma shi ke bada ainihin faraj. Duk ya manta wannan, sai ya shiga cikin damuwoyi da yawa. Gashi kuma kaga malam mai Ahalari cewa idan ka zo ka yi sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. Ana so ne idan ka zo ka yi sallah ka kakkaɓe zuciyanka daga duniya da abin da ke cikin duniya, ka shagaltu da tattaunawa da Ubangijinka wanda kake yin sallah dan shi, dan Allah kake sallah nan. Allah ka yaye mana damuwa. Tabbas ana cikin wani yanayi ne, al'umma suna jin jiki. Da kai kake daga masara kana kada shi, yanzu ko ya kada kai ne ma ka kasa tashi, tashi ma ka kasa yi gaba ɗaya, ba magan warwas ake yi yanzu. Za ga ana maganan mutum ya ci abinci sau uku a rana ne, yanzu akwai wanda ɗayan ma baya samu, wani biyu yake iya ci, wani ɗaya yake iya ci, wani wallahi baya samun ɗayan, wani ma ya asaf shi bai ma san a wani ne yake ciki ba. Wani kuma da yana samun ukun mai daɗi har da extra, yanzu ya shiga matsayin da kuma yana cin ukun amma babu daɗi. Kowa da irin jarabawan shi, kowa da irin jarabawan shi. Wani da yaran shi suna private school ne, yanzu ya dawo da su government school don ba zai iya biya ba, ba zai iya biya ba. Wani da yaran guda uku ne ya haifa, amma sai dai kaji ya ce guda biyu ne za su iya karatu, ɗaya ya haƙura, ko ɗaya ne zai iya karatu, biyu su haƙura, sai dai biyun aje a sanya su a sana'a, amma ba zai iya ɗaukar nauyin karatunsu ba, ba zai iya ba. Da an ce maka ƴaƴayen shi guda kaza duka suna makaranta mai kyau, private school suke yi mai kyau, amma yanzu ya dawo da su government school duka. Government school ɗin ma yanzu an kai stage ɗin da ba zai iya ba. Ya ce ma ɗaya dropping kawai ya koma sana'an kanikancin mota ko kanikancin mashin ko walda ko wani abu. Ya ce ma wannan shi wannan ya ci gaba da karatu. Macen kuma mace ce da ta kai wani stage, shekara 15, 16, 17, ya fara tanadi yadda zai aure da ita. Tana kaiwa 19 years, 20 years, zai ce a fidda mata da miji, ta gama secondary school, ya aure da ta, ba zai iya ba. In ka bibiya, ba haka ne burin shi ba. Burin shi shine ya zama sun yi saukan Alkur'ani, sun zama malamai 'yan boko, malamai 'yan addini, malamai wanda yana so ne ga 'ya'yan shi sun zama mene responsible a society. Shine burinsa, amma bai samu ba. Ana cikin wani. Allah ka yaye mana ya Allah. Allah ba dan halin mu bai Allah, mu ba kowa bane, mu iya komai bai Allah, mu kaskantattun bayan ka ne ya Allah. Ya Allah, muna mika kokon baran mu zuwa gare ka ya Allah, kaka tona mana asiri ya Allah, ka rufa mana asiri ya Allah. Ya Allah, kaka sa mu je mu yi bara mu roki wani ya Allah. Ya Allah, duk yadda za mu kula da iyalanmu, mu ciyar da su, mu tufatar da su, mu biya musu kuɗin makaranta, mu biya musu kuɗin magani, dukkan wani bukatun su daidai gwargwado ya Allah, ka agaza mana, kada mu roƙa a wurin wani ya Allah. Ya Allah, dukkan wani magidanci ya Allah, ka taimake shi ya Allah, ka bashi mafita ya Allah, ka bashi yadda zai sauke nauyin iyali da ke kansa. Wallahi wani akan nauyin iyali matan shi ke rena shi, bai iya ɗaukar nauyin iyalin shi, saboda ka ta rena shi. Da kanshi zaka je ya faɗa, aka ce zaka ce gidana ya kubce mu, ita ke komi yanzu a gidan, ni ba na iya cewa komi. Kai mu dawo nan mun koma wazi. يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة إذا جزى الناس اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Ku je ku gani shin za ku samu sakamako a wurinsu. ولهذا الخطر العظيم, saboda wannan hatsari mai girma, خاف الصحابة والتابعون وأهل العلم والإيمان من هذا البلاء الخطير. Saboda irin wannan hatsari mai girma ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wanda suka biyo bayan sa na daga ma'abota ilimi, maluma da imani, suke jin tsoron wannan bala'i mai girma mai hatsari. Wa min dhalika al-amthila al-atiya. Sai mu tashi akan wannan aya insha Allah, magana akan walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un insha Allah. Idan mun zo gobe sai mu ainihin gobe insha Allah babu karatu a nan, muna da muhadara a masallacin Imam Malik da ke can GRA kusa da gidan minista ko makwabtan gidan minista. Insha Allah za mu yi muhadara a wurin insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.